Lambobin da take amfani da su, bincike ya zo mana akan cewa layuka ne da aka zare su daga jikin wayoyin da aka sace. Sannan suna amfani da wani software wanda encrypted software ne, wanda baya ba da daman a naɗi zantukan da suke yi.
Wannan dai ya tabbatar mana da cewa Jamila is our primary suspect.
Yes, amma kuma duk da haka wannan ba dalili bane da zai samu kama ta kai tsaye. Muna buƙatar hujja.
Mai nake gani ne ko bacci nake yi kamar da gaske.
Ya dai?
Dakta, dan Allah wata alfarma nake so.
Wannan wace irin alfarma ce?
Dan Allah yana so ki gaya min gaskiyan haƙiƙanin lafiyar MD ne.
Ɗazu ma fa ka yi min tambayan nan. Na kuma ce maka jikin shi da sauƙi.
Kin san ita cewa da sauƙi da sauƙi, ina so in tabbatar da lafiyar nasa ne.
Akan me za a suspension mu Alhaji Abu?
Eh, saboda bincike da ake akan ku yanzu ya kai matakin dole mu dakatar da ku har sai an kammala. MD kuma insha Allahu zai dawo cikin ƙoshin lafiya, ba zai mutu ba. Zai dawo ya ci gaba da kula da dukiyarsa.
Ƙarya kake Alhaji Abu. Kada ka manta, ni ne finance admin na wannan kamfanin, kuma na yi director na AA Investment shekara 5 kafin ka zo nan. Kuma wannan kan da kake gani ya haddace duk wani constitution na wannan kamfanin gabaki ɗaya.
Yallaɓai, jakan mace sirri ne, bai kamata a ce ka buɗe kai tsaye haka ba.
Mu a nan wurin abin da muke yi kenan, ban kaɗo bayanan sirri. Don haka ki yi haƙuri kawai.
Bismillah, ga ta nan a hannunka.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka, amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta.
Ina masu fama da matsalar cutar HIV?
Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba. Sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma.